Tubabbun yaran dajin su bakwai sun dai bayyanar da tubarsu daga dukkanin ayyukan ta'addanci a ciki da wajen jihar nan, tare da hannun miyagun bindigogi 14, mafi yawanci kirar AK-47, da kuma tarin albarusai, a wani dan kware-kwaren taro da aka gudanar a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Shugaban majalisar shura ta jihar Zamfara, Sheikh Abubakar Aliyu Fari, shi dai ne ya baiwa tubabbun 'yan bindigar rantsuwa bayan kowannensu ya dafa Alkur'ani mai girma, inda suka yi alkawarin cewa su da ayyukan ta'addanci har abada.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na bar wannan ta'addanci na satan mutane da dabbobinsu da kashe mutane. Na yi alkawari na bari. Idan na koma, idin Qur'ani ya kan mani.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammadu, wanda ya ce ƙofar yafiya har yanzu tana buɗe ga sauran 'yan bindigar da ke son su rungumi zaman lafiya, to sai dai ya ce za a yi amfani da ƙarfi wajen fatattakar waɗanda suka bijirewa sulhu.
Da Allah, idan an ci gaba da haka, to insha Allah Zamfara za ta samu tabbataccen zaman lafiya. Su nan da suka zo, muna tabbatar musu da cewa al'umma za su rungume su, kuma za a sa su cikin al'umma domin su saje cikin al'umma ba tare da kyama ba ko kuma wariya zuwa gare su.
Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, wanda ya bitar nasarorin da shirin sulhu da wanzar da zaman lafiya na gwamnatin jihar Zamfara ya samu kawo yanzu, ya ce daga watan Yuli na shekara ta 2019 zuwa wannan lokaci an samu nasarar karɓo mayagun makamai 148, ciki har da bindigogi 107 ƙirar AK-47 daga tubabbin 'yan bindiga a wannan jiha. Babban limamin masallacin Juma'a na Tudun Wada, Malam Yusuf Isa Shuraihu, da shugaban hukumar bunƙasa bincike da ci gaban shari'ar musulunci ta jihar Zamfara, Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi, sun dai gabatar da nasihohi masu ratsa zuciya ga tubabban 'yan bindigar da ma sauran al'umma dangane da bala'in da ke tattare da zubar da jini da kuma muhimmancin rungumar sulhu. Daga bisani dai an hannunta waɗannan makamai ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Abutu Yaro, wanda ya ja kunnun waɗanda suka tubar da su guji komawa ruwa, yayin da ya kira ga sauran 'yan bindigar da su gaggauta rungumar sulhu. Jamilu Ibrahim Gusau,